Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalli yadda aka kuɓutar da wani matashi bayan 'yan bindiga sun yi garkuwa da shi.
Alhamdulillah rabbil alamin. Ina mai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya bani iko, ya bani dama na hitowa daga hannun miyagun mutane. Sannan ina mai jinjina ma mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Muhammadu Matawallen Maradun. Sannan ina godiya ga wancan emir na Kauran Namoda, saboda gaskiya ya taimaka mana tare da kwamishinan 'yan sanda, DPO, Commissioner of Police, gaskiya ya taimaka mana da dama sanda Allah ya kuɓutar kai da ni na samu na fito. Sannan ni abin da nake shawara da guda, magana guda ce shawara ta gaskiya, mai girma Matawalle ya taimaka. Akwai matsala gaskiya can ga 'yan uwana waɗanda na baro, don ba ni dai gaskiya nake ba. Suna cikin wallahi mawuyacin hali. Don yunwa wallahi ta fara kashe mutane. Don Allah a taimaka. A taimaka. Sannan ina mai godiya da Allah ya sa an ka hannu tare da
Dokokin da aka abin nan suna aiki.
Matakan da an ka ɗauka suna amfani gaskiya. Amma gaskiya a ɗan ƙara ƙoƙari gaskiya. Abinci, muna cin abinci gaskiya, kuma kamar irin tafasa haka, kamar irin wake, ko waken irin ba zai ma iyaka ta dai daga cokali gaskiya. Da geron wanda gero wanda ake kawo ana dafa mana iyaka ta dai daga cokali shi ma ana ba mu, sai dai mu yi ta shan ruwa. Muna iya ma kwana 2 ba mu ci abinci ba. Saboda haka don Allah a ƙara taimako. Ba ni ba, ni dai Allah ya fitar da ni saboda 'yan uwana waɗanda a can. Saboda haka ina mai godiya ga Allah da ya abun da kuma sauran waɗanda mutanen nan Kauran Namoda. Na gode.